Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bakar Ƙauna wanda Fatima Isa Manu ta wallafa. Dad ne ya zuba musu idanu don shi abin da ya dame shi daban. Hashim ya ga yanda Rauda take ta dariya ya ce, "Ki dai rage dariyar nan, kar ki haihu lokaci bai yi ba." Baffa kuwa yau ya gama kwanan amarcinsa a wajen mama, kuma babu laifi yana adalci daidai yanda addini ya faɗa. Dukkan abin da ya shigo da shi sai ya raba wa kowa, kuma wannan faɗan nasa duk ya ajiye a gefe ya koma mutumin ƙwarai. Amma halin son kuɗin nan nasa yana nan. Falmata da Janna sun wani shaƙo cikin kwanaki kaɗan, kamar wasu ‘yan uwa, don ita dama Janna akwai ta da sabo da mutum, duk da kuwa Falmata ta girme ta. Hakan bai hana su ƙawance ba. Baffa ya siya musu kaya ya ba su, suna zaune a falon inna, Baffa ya shigo yana sababi, ya ga Janna yana faɗin, "Ke anya kina so na mori arzikinki kuwa?" "Baffa, me kuma na yi?" "Ungwanaki, wai ki bani nambar Alhaji Saif shine kika ƙi ko? Anya ma ba ke kika hana shi zuwa ba?" "Ni fa Baffa ban san komai ba." Na sake cewa ungwanaki Jannatu, ki fita daga ido na fa, ban wayar taki. Miƙa masa ƙaramar wayar ta yi tana tura baki, ya yi kwafa ya amsa. Ya ba wa Falmata ya ce, "Gashi, duba mun nambar, da wani suna kika yi saving nambar tasa?" Kamar ba za ta yi magana ba ta ce, "Saifullahi." "A hirɗinki wallahi, ke Falmata duba mun sunan ki bani nambar, zan je gidan nasa na ce ya turo." "Haba Baffa, maza ne fa suke zuwa, kar ka zubar min da aji dan Allah." Ya rarumo filo ya wurga mata ta gudu zuwa ɗakinta. Falmata ta bashi nambar ya saka sannan ya danna kira yana fita daga falon. Falmata tashi ta yi ita ma ta nufo ɗakin. Akan gado ta same ta tana ture-turen baki. Falmata ta yi murmushi tana faɗin, "Ke ana so ki yi aure amma kina yanga?" Ta ce, "Ba za ki gane ba ne, to ganar da ni mana." Ta gyara zamanta a kan gadon tana kallonta. Janna ta ce, "Wani tsohon saurayi na ne fa, tunda Baffa ya gano yana da kuɗi shikenan ya ƙulla masa, shi da ya bashi gidan nan da mota da kuɗi." "To me yasa ba za ki aure shi ba?" Cewar Falmata cike da mamaki. Ta ce, "Ai ba wannan ne matsalar ba, ya yi aure fa kuma matar tasa ƙawata ce. Ko ni ba na ƙaunar a yi mata kishiya, bare kuma ni na zama kishiyarta, don ta cancanci farin ciki a rayuwa." "To sai aka yi yaya?" Cap ɗijan, lallai Janna, ai wallahi sai kin auri mutumin da sai ita ƙawar taki ta mutu da baƙin ciki. Ni ma zan taya Baffa gwagwarmaya. Janna ta zuba mata idanu kawai tana kallanta. Saif kuwa da ƙyar ya samu ya shawo kan Safira har ta buɗe masa ƙofa ya shiga. Sai da aka kai ruwa rana kafin ta sauko, amma duk da haka tana harhaɗe rai wai ana ɓoye mata wani abu. Sai da ya fayyace mata komai akan wannan budurwar tasa suke magana kafin ta sauko, inda yake cewa, "Na rantse miki da Allah ba zan miki kishiya ba." Ta kalli cikin ƙwayar idanuwansa tana hango gaskiyar zancen kafin ta ce, "Ni ba sai ka rantse ba, kuma ni ban hana ka yi aure ba." Ya ce, "Safira, ina son ki sosai, wanda baki ya yi kaɗan ya gane irin son da nake miki. Idan kika yi fushi tamkar ruwan zafi aka zuba min, idan kuwa kika yi kuka ji nake ana zuba min ruwan dalma." Bata ce komai ba sai idan da ta zuba masa tana bin sa da kallo. Ya saki marmashi yana shafa cikin ta ya sumbata sannan ya miƙe ya ce, "Bari na je gurin Dad, ina zuwa." Ta gyaɗa masa kai ya fita. Ta gyara kwanciyarta tana jin sanyi a ranta, sanin cewa yanzu Saif ba zai mata kishiya ba. Yana fitowa daga ɓangaren nasa wai sai soma ringing. Ya ciro yana duba mai kiran, sunan Baffa ne ya fito raɗau a kan screen ɗin. Ya yi murmushi ya ɗauka ya yi sallama. Ta can ɓangaren Baffa yana tuƙi ya amsa da cewa, "Alhaji, ina wuni? Baffa, ya gajiya, ya hidima? Alhamdulillah, ya iyayen naka? Kowa lafiya ƙalau. Idan kana gida ne gani nan zuwa za mu yi magana." Saif ya yi murmushi kawai yana cewa, "To Baffa, sai ka zo, ina nan." Daga haka ya kashe wayar yana kallon Sagir ya ce, "Baffa zai zo a buɗe masa gate." "Okay sir." "Sagir, ban da rashin mutunci, na san ka sarai." "A haba oga, ai babu abin da zan masa." Ya juya zai tafi sai ya ga kamar ba iya motar su ba ne a gidan, sannan kuma kamar ya ga sojoji da yawa a tsaitsaye. Sake juyowa yayi yana kallon plate number motar CGH, abin da ya gani a jiki kenan. Gyaɗa kai kawai yayi ya nufi ɓangaren Umma da sauri. Yana shiga ya tarar da su suna hira. Haris da Hashim suna faman masifar su har lokacin. Umma ce ta hango shi tana faɗin, "Ina ka shiga ne Saif?" "Ina ɗaki ne." Ya ƙaraso yana faɗin, "Waye nake kallo a nan wurin?" Haris ya juyo yana cewa, "A'a Bobo." Zama kusa da Dad yayi yana gyara masa zamansa. Yayi kamar bai ji Haris ɗin ba, ya kalli Hashim ya ce, "Kai kuma sai ku gudu ko? To da tare za mu ba da haƙurin ne, ya muku kyau ai." Ya harare shi yana mai ɗauke kai ya ce, "Me ya kawo ka kuma? Dama ka san da zaman mu ne?" "Bobo, ka yi haƙuri, aiki ne ya riƙe ni, amma yanzu na dawo nan da zama ma." "A ina za ka zauna kenan?" Tabɗijan, ina ga sai dai ɗakin tsohuwar matar Dad za a baka, dama baka da tsoro. Dan ni yanzu aure ne da ni har da albarkacin yaro ko yarinya.
Sagir ya kule yana kallon su. Hashim ya saki dariya yana faɗin, "Kai zuciya ka yi aure kawai, kaga shi ma gori yake yi maka." Bai kula su ba, ya kalli Dad yana faɗin, "Dad, ka yi wa yaran nan magana, suna kular da ni fa, zan sumar da wani a wurin nan." Dad ya dube su yana faɗin, "Ku daina yi masa gori, idan ya sumar da ku babu ruwana. Ina ga ai sai dai ya sumar da Hashim, amma ni kam yayi kaɗan," Saif ya faɗa yana tsare gida. Haris ya jinjina kai bai ce komai ba, ya ci gaba da danna waya. Suna hira bai saka musu baki ba, kuma duk hirar tasu a kansa ne. Sai da Dad ya yi musu magana kafin suka daina neman faɗa da shi. Dad ya kalli Saif ya ce, "Miƙo min bairo da takarda mana." Saif ya tashi da sauri ya ɗauko ya bashi. Rubutu ya yi akan takardar ya miƙa masa ya ce, "Ka je ka kai wa matar can." Saif bai jira an ce waye ba ne ya tashi da sauri. Dad ya ce, "Haris, ku je ku yi min waje da ita, ba na so ta kwana a gidan nan." Suka tashi, Hashim na baya, suka nufi ɓangaren mom. Kiɗin ƙofar duk ɗaya ne. Hakan ya sa Saif ya yi amfani da nasa ya buɗe suka shiga. Wani kalar wari ne ya kai musu ziyara wanda ya sa duk suka rufe hancinsu. Hashim ya ce, "Anya akwai mutum a nan kuwa? Idan ma akwai to da alama gawa ne," cewar Haris. Saif ya nufi ɗakin da ya san tana ciki ya tura ƙofa. Wutar ɗakin a kashe, ga warin da yake yi na daban. Bin jikin bango yake yi yana lalubar makunni har ya samu ya kunna. Haske ya mamaye ɗakin. Ya hango ta kwanciya gaban gadon ta yi rubda ciki a ƙasa ba ta motsi. Da sauri ya isa yana jin zuciyarsa na harbawa. Ya saka hannu ya juyo da ita. Wani ihu ya saki wanda shi ma bai san ya yi shi ba. Su Haris ne suka shigo da gudu suna tambayar ko lafiya, amma abin da idanuwansa suka gani ne ya sanar da su komai. "Poison ta sha?" Haris ya tambaya. Hashim ya isa wurin yana kallon kumfa a gefen bakinta har ta bushe, sannan ya ga Saif yana girgiza masa kai. Jikinsa a mace duk suka shigo falon. Umma na tambayar su ko lafiya? Hashim ne ya yi ƙoƙarin cewa, "Mom, ta rasu fa." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda Umma ke faɗa kenan, hawaye yana fitowa daga cikin idanuwanta. Dad ya lumshe idanuwansa yana jin wani kala a ransa. Rauda da bata san ko wace ce ba, amma a yadda Dad ya yi maganar ta san a cikin gidan take. Jikinsu duk yayi sanyi. Abin da ya faru a cikin kwanakin nan ya ishi mutum izina ya gane Allah ɗaya ne. Saif da yake murna za a sake ta, sai gashi ya fi kowa shiga damuwa. Tabbas idan mutum ya mutu babu daɗi, amma da abin da yake ɗaura wa kansa na zunubi gwara ya mutun kawai. Tuni Hashim da Haris suka yaɗa zancen rasuwar matar Alhaji Safwan ta biyu. Midiya suka ɗauka, manyan mutane suna kiransa don yi masa jaje. Wasu na cewa gwara da ta rasu akan zunubin da ta aikata. Wasu kuma na faɗin hakan ya ishi sauran baya izina. Saif ya sanar da Safira ko ta je ɓangaren Umma idan za a yi wani abu kar ta yi aiki. Mutane suka iso aka sallace ta aka kai ta gidanta na gaskiya, har da Baffa a cikin masu zuwa jana'iza. Shi da ya zo zancen aure sai ya tarar da mutuwa. Hakan ya sa ya tsaya aka yi da shi. Bayan sun dawo daga makabarta ne aka zauna zaman makoki. Baffa ya matso kusa da su yana ba su hannu. Sai yanzu ne Saif ya gan shi. Suka gaisa ya yi masa ta'aziyya. Shiru ne ya biyo baya. Haris yana ta kallon Baffa. Can dai ya dubi Saif cikin ƙasa da magana ya ce, "Shi ne baban Janna ko?" Saif ya gyaɗa masa kai kawai, ya jinjina kai yana mai yin shiru. Baffa ya bashi hannu ya tashi ya tafi ya ce, gobe zai zo da iyalansa su yi masa ta'aziyya. A ciki kuwa mata ne birjik, Umma ta zage sai girki take ita da masu aiki don a samu a fitar da abinci waje a yi sadaka. Safira da Rauda suna aiki suna ɗan taɓa gulmar su. Umma ta ba su aikin ɓare magi, shi ma ɗin don kar a ce ba su yi ba. Suna yi ma tana faman cewa su bari su huta abinka da masu ciki. Ɗaya haihuwa yau ko gobe, ɗayar kuma dama langwai ce cikin bai yi ƙwari ba. Safira ta bata labarin yadda suka haɗu da Saif. Rauda ta yi mamaki sosai tana faɗin, "Kuma ya yarda ya aure ki Safira? Irin waɗannan ba lallai su auri mace ba idan sun lalata ta." Safira ta yi murmushi sannan ta mayar da muryar ta ƙasa-ƙasa don kar a ji. Ta ce, "Ke dai bari, ni yanzu buri na ma shine na samu na haɗu da sauran 'yan uwana da Janna wallahi. Ni ma na yi wa Hashim magana akan neman su mama da Falmata, ya ce babu matsala zai saka a nemo su. Dan dama ita Kausar ta bi duniya kuma ta siyar da 'yarta. Allah ma ya sa tana raye. Shine abin tambayar, amma sai nake ganin yarinyar mai aikin umman nan wallahi tana kama da Inaya. Shine fa har nace miki suna kama. Au, wai Asabe? Eh ita, baki lura da yarinyar ba ne da ta kawo mana abinci ɗazu?" Girgiza kai tai tana faɗin, "Wallahi ban lura ba sam. Kin san ɗazu ina faman kishi da masifa ba zan gane ba. Wallahi cikin nan duk ya saka na koyi masifa." Rauda ta yi murmushi tana faɗin, "Oh, wai Safira da aure, abin mamaki. Rauda, ke ma kika yi balle ni? Ban girme ki ba ne koko dan bani da girman jiki ne? Shegiya kawai, ke ki dubi yanda hancin ki ya girma mana." Rauda ta turo baki tana ci gaba da magana. Sai ga Umma ta juyo tana faɗin, "Kun gama aikin ne?"
Eh Umma, cewar Safira tana tashi ta miƙa mata magin da suka ɓare. Sannan ta ce, akwai wani abin da za mu yi ne? A'a, ku je ku huta, ku da ba ku da lafiya. Akwai masu aiki fa, muna yi da su, za mu gama yanzun nan. Idan akwai abin da za a zuba muku to an gama wani abin. Rauda ta ce, eh Umma, ni kam a zuba min, yunwa nake ji wallahi, kuma da yawa nake cin abincin. Umma ta yi dariya. Har masu girkin ma sai da suka yi, ta ɗauko kwano ta zuba mata da yawa ta miƙa mata, sannan ta zuba wa Safira ita ma ta bata. A kicin ɗin suka zauna suka ci. Ana gama girkin aka fitar da shi waje. Haris da Saif suka yi serving ɗin mutane. Hashim na raka su da ruwa har suka gama. Sai kusan isha'i kafin aka watse, su kuma suka wuce masallaci, daga nan suka dawo gida. Lokacin mutanen falon kowa ya tafi gida, da sallama suka shigo, Ammar na gaba yana faɗin, bayana ciwo yake kamar zai tsage. Haris ya ja tsaki yana faɗin, Allah ma shaida ne akan cewa babu abin da ka yi. A falon suka zazzauna don babu kowa, da alama kowa ya shiga ciki. Hira suke ɗan taɓawa, Umma ta fito daga ɗaki sanye da hijab, hannunta riƙe da carbi. Ta samu wuri ta zauna, suka gaishe ta ta amsa. Saif ya kalli kicin yana cewa, Umma, Safira ce a kicin wai? Eh, yanzu nan suka shiga, wai kwan talaka za su yi. Ya miƙe yana cewa, kuma Umma baki hana ta ba, idan ta ƙone fa? Bana bari ta yi aiki fa. Ta saki baki tana kallon ikon Allah. Amma ya saki dariya yana faɗin, kaga masu mata fa. A kicin kuwa fulawa suka kwaɓa suna hira suna jefawa. Safira ta yi dariya tana faɗin, Rauda, Allah ya shirye ki. Sai kika tuna min lokacin da Hashim ya zo wai neman aure. Allah na tuba, na ce masa ai ni matar aure ce. Dama kaddara ta rubuta ni da shi ne mata da mijin. Ni fa yanzu ji nake yi na samu komai a duniya, amma ranar da Hashim zai yi min kishiya akwai masifa da bala'i. Ashe kuwa zaki yi bala'in ke kaɗai, dan namiji ba abin yarda ba ne. Gwara tun yanzu ki ɗaura wa kanki cewa zai ƙara aure. Kin ga ko ni da Saif ya min rantsuwa wallahi ban yarda ba, kawai na bi shi da ido ne, idan ya ga dama yayi aurensa, ni nawa kallo ne kuma yayi adalci, amma wai dan za a min kishiya na yi bala'i? Ba dai ni ba. Idan kun ga ina ihun wai Saif zai yi aure ko kuma ina kuka, Allah ku sumar da ni. Rauda ta saki baki tana faɗin, Safira, anya kina da hankali kuwa? Rauda, magana ta domin Allah kenan fa. Sai na tsaya kishi dan zai yi aure bayan wahalar da na sha a baya akan yunwa, yanzu na samu inda zan zauna na ci na ƙoshi na yi bacci, sai na tada hankali na akan kishiya bayan ko Allah ya halatta musu auren mata daga ɗaya har zuwa huɗu, sai ni kanwar shedan na ce zan hana? Rufa min asiri. Ke ma shawara ce, idan zaki sauke wannan shirin tun wuri ki sauke. Ta ƙarashe maganar tana zuba kwan talaka a roba ta lafta yaji. Tana ƙoƙarin buɗe firij ne ya shigo yana faman masifa yana faɗin, haka ake yi ne? Sai a bar wa mutum matarsa a kicin idan ta ƙone fa? Kai da waye haka na ji kana masifa? Bai bata amsa ba sai ma cewa yayi, baki ji ciwo ba dai ko? Ciwo na me fa? Ya kalli abin hannunta yana faɗin, yajin nan ba zai dame ki ba? Ta tura baki tana wucewa ta gefensa ta ce, ni babu abin da zai yi min. Sahashinmu suka juyo da ganin su, Umma na faɗin, ato dai dota, zo ki ci abin ki kin ji. Ta nufo wurinta ta zauna a kusa da ita. Tana sauke idanta akan Haris wanda tun fitowarta ya zuba mata idanu, ta tsaya tana kallon sa na mintuna. Saif ya kalle su yana faɗin, wannan kallon fa? Kallon sani na yi masa amma na manta, cewar Safira. Haris ya yi murmushi yana faɗin, kwanakin baya da na ɗauke ki zuwa gidana lokacin Boko Haram. Da sauri ta kama baki ta ajiye plate ɗin hannunta ta nufo shi ta zauna a kusa da shi tana faɗin, yaya Haris. Murmushi yayi yana faɗin, na'am, ashe dai baki manta sunana ba. Girgiza kai ta yi tana masa kallo na tsanaki ta ce, na neme ka na rasa har na haƙura, ashe kana nan, sai ka ce neman kirki kika yi min. Ta yi dariya tana gyara zamanta ta ce, wallahi fa da gaske nake, daga tafiyar ka kawai bam ya tashi a wurin, shine na fita da gudu ina neman ka amma babu kai. Naga sojoji da yawa sun mutu sai na ɗauka har da kai a ciki. A'a Safira, na dawo kuma ban ganki ba. Na tambaya ko an ganki aka ce babu ke babu alamar ki. Ya ƙara she magana a raunace. Allah sarki yaya, na so na dawo amma ina tsoron kar na zo a hana ni shiga. Duk wajen suka yi shiru suna kallon su. Saif ya ce, a ina kuka san juna? Babu wanda ya kula shi. Haris ya ci gaba da cewa, kin samu su maman ne? Ta girgiza kai kamar ta yi kuka ta ce, ban same su ba har yau. Rauda kawai na haɗu da ita, ashe ma Hashim take aure. Ta nuna Rauda da Hashim. Haris ya ce, Allah sarki, ita ce wacce ta yi auren nan ko? Ta gyaɗa masa kai ya ce, karki damu, zan saka a nemo su daga yau zuwa gobe kin ji Lovely? Ya ja kumatunta. Saif ya saki baki yana kallon su. Hashim ya rufe masa baki yana cewa, yayanta ne fa.
Tsaki ya ja yana hararsa ya ce, "A ina suka haɗa dangi? Ni ba na son kalan dangi wallahi. Ke baki san kina da aure ba ko? Ai idan shi gardin ya manta ke matar aure ce, ke ba za ki taɓa mantawa ba." Turo baki ta yi tana ɗauke kai. Haris ya ce, "Matarka ce? Ina za ka sani tunda baka zo auren ba? Tashi ki bar gurin nan." Ta maƙe kafaɗa tana kallon sa. Haris jikinsa ne yayi sanyi dan shi ita yake nema tun tsawon watannin nan. Sai gashi ashe matar ɗan uwansa ce bai sani ba. Ya ƙaƙalo murmushin dole ya ɗaura a fuskarsa yana faɗin, "Ai ban san matar aure ba ce tunda lokacin da na santa bata da aure." Sannan ya dubi Safira yana faɗin, "Dama ba kya bin umarnin mijinki ban sani ba." Girgiza kai ta yi tana kallon sa ƙasa ƙasa. Umma ta yi murmushi tana faɗin, "Shi ma Saif ɗin ba shi da haƙuri ne ai, komai sai masifa ko tsawa." Hashim ya ce, "Ballantana ma Haris ne ba wani ba, amma ya tsaya yana tada jijiyoyin wuya kamar sabon kwartan da aka kama." Duk sai da suka yi dariya, Saif yana faɗin, "To na ga ana ƙoƙarin wuce gona da iri ne ai." Haris ya dubi agogon hannunsa yana faɗin, "Ni kam zan shiga na kwanta, kaina ya fara ciwo tunda muka zo ba mu huta ba." Sannan ya kalli Safira da ta makale masa ya ce, "Safira, gobe za mu yi magana, kin ji?" Ta gyaɗa masa kai tana murmushi. Saif ya haɗiye yawu yana jinjina kai dan tunda yake da ita bata taɓa yi masa wannan murmushin ba. Sai ga wani gardi dan ya mata magana a hankali take masa murmushi. Umma ta nuna masa ɗakin da zai kwanta, sannan ita ma ta wuce nata. Suka ɗan taɓa hira, sannan Hashim ma ya ja matarsa suka wuce ɗakin da yake kusa da na Haris suka shiga. Falon ya rage saura su, yi ta yi kamar bata nan, ta ci gaba da cin abincinta har sai da ta gama, sannan ta miƙe ta kai kwanon kicin ta dawo, duk yana binta da kallo. Kamar ba za ta kula shi ba sai ta ce, "Ka zo ka raka ni, bacci nake ji." An ƙi, ki tafi haka mana, idan ya so karen su cinye ki, gobe sai a tarar da ƙasusuwanki. Murguɗa masa baki ta yi ta wuce ta fita daga falon. Kwafa yayi ya tashi ya kashe komai ya fito. A bakin ƙofar ya tarar da ita ta tsaya tana zara idanuwa. Yayi murmushin gefen baki yana kau da kai ya fara tafiya. "Allah sarki, dan ka ga babana ya rasu shi yasa kake min wulakanci ko?" Ta ida maganar tana goge hawayen da suka zubo. Bai kula ta ba ya nufi ɓangaren su, tana biye da shi a baya tana surutu ita kaɗai har suka iso. Ya buɗe suka shiga. Ɗakinsa ya wuce ba tare da ya kalli inda take ba. Taɓe baki ta yi ta bi shi a baya. Yana shiga ya wuce ban ɗaki ya yi wanka ya ɗauro alwala sannan ya fito. Yana fitowa ya tarar da ita a kwance a kan gado, alamun bacci ta yi. Sai da ya shirya cikin jallabiya ya yi sallah sannan ya iso wajen gadon yana kallon fuskarta. Murmushi ya yi ya sumbace ta a goshi. Sannan ya koma ban ɗaki ya haɗa ruwan zafi ya fito ya ɗauke ta. Ruwa ya yayyafa mata a fuska, ta buɗe idanuwanta a hankali tana kallon sa. "Wanka," abin da ya faɗa kenan. Ta ɓata fuska tana turo baki, ya bi bakin da kallo yana murmushi. Da taimakonsa ta yi wanka suka fito, ya saka mata riga mara nauyi. Ta hau kan gado ya rufe ta da bargo, shi ma ya hau ya janyo ta jikinsa ya kashe musu wuta. Washe gari yau ma gidan cike yake da mutane amma ba kamar jiya ba. Haris da Hashim suna kai kawo wurin hidima da mutane, wanda yawancinsu abokanan Dad ne suka zo masa ta'aziyya. Ammar ne ya kira wayar Saif don har kusan ƙarfe 12 bai fito ba, kuma bai buɗe ɓangarensa ba. Ringin wayar yake yi amma bai ɗauka ba. Haris ya ce, "Ƙila ko bacci suke yi ne, na ga Safira ma bata fito ba." Hashim ya ce, "Ai Saif maye ne, an yi rasuwa ma ba zai bar 'yar mutane ta huta ba. Ni wallahi tsoro na ma kar ya je ya zubarwa da yarinya ciki." Amma da yayi dariya yana faɗin, "Hashim, ka ji tsoron Allah dai, baka sani ba ko hakan ne, kar ka ɗora masa sharri." Haris dai shiru yayi yana kallon su yana murmushi. Can dai Ammar ya ce, "Bari na je na buɗe musu ƙofar, ai na san kiɗin ba wai ban sani ba. Ka bi dai a hankali, kar garin neman ƙiba ka nemo rama." A bakin ƙofar ya tsaya ya danna pin ɗin ƙofar sannan ya buɗe masa ya shiga. Falon a kimtse yake sai ƙamshin da yake tashi. Ammar ya tsaya a tsakiyar falon ya ƙwalla masa kira kusan sau uku. Cikin bacci ta ji ana kiransa, ta buɗe idanuwanta da suka yi nauyi don jiya bai bari ta yi bacci sosai ba. "Na ji shi fa, ki bar shi kawai mu ci gaba da baccinmu," ya faɗa yana jawo ta jikinsa. Sake kiran sunansa Ammar ya yi da ƙarfi. Safira ta yi dariya tana faɗin, "Ka tashi ka je kawai, ni bari na kimtsa na je wurin su Umma." Jallabiyarsa ya saka ya fito falon yana bin sa da kallo. Ammar ya ja tsaki yana faɗin, "Ka wani je ka makale ka ki fitowa bayan ka san gidan akwai mutane sai tambayar ka suke yi." A hassale ya ce, "Da farko uban wa ya faɗa maka pin ɗin ƙofar nan har ka shigo?" Bai kula shi ba ya juya ya tafi dan ya san idan Saif ne sai su kwana suna masifa. Komawa ya shirya sannan ya fito. Ita ma ta shirya ta nufi wurin Umma, jikinta duk ciwo yake mata. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ba ta jin daɗi. Ummar ta kalle ta tana faɗin, "Ai na ce ko lafiya babu ke babu shi, yanzu nake shirin dubo ku fa." Sun koyar da kai ta yi a ranta tana faɗin, "Gwara da Allah ya sa baki zo ba ma Umma." Sannan ta ce, "Wallahi bacci na yi, kaina ke ciwo shi yasa."
Ayya, sannu, ki samu ki zauna ki huta kin ji, cewar Umma cike da kulawa. Rauda ta yi mata kallo ɗaya tana dariyar mugunta don ta san ƙarya ta faɗa ta ce wai tana ciwon kai, amma ƙalau take. Daga idanuwanta ma za ka gane ba ta yi bacci ba. A ɓangaren Baffa kuwa, Inna da Mama sai Janna da Falmata sai Ammi. Baffa su ya ce su shirya za su je gidan rasuwa. Suka fito duk suna sanye da hijab. Inna ce a gaba, sauran kuma suna baya. A gate ɗin gidan yayi hon aka buɗe masa ya shigo. Sagir na hango shi ya ce, "Yau mutumin ma ya zo kenan." Da ke manyan mutane ne a gidan, hakan ya sa gidan ta ko ina cike yake da securities da kuma sojojin Haris. Inna ta matso kusa da Baffa tana cewa, "A'a, ina ka san mutanen gidan nan wai?" "Ina ruwanki? Gidan mijin yarki ne fa." Janna kanta a ƙasa suke tafiya ita da Falmata. Mama tana riƙe da hannun Ammi. Ammar ne ya hango su yayi sauri ya iso yana bawa Baffa hannu suka gaisa. Sannan ya gaishe da su Mama yana ta kallon Falmata. Janna ta gaishe shi ya amsa yana tsokanar ta. Falmata ma ta gaishe shi ya amsa yana murmushi. Baffa ya tambaye shi, "Ina Alhajin ne? Mu je na kai ka wurin su Dad." Sannan ya ɗaga wa su Haris hannu shi da Hashim. Suka iso suna gaisawa. Ammar ya ce, "Dan Allah ku kai su wurin su Umma," sannan suka wuce. Suna ƙoƙarin shiga falon ya fito yana dariya yana faɗin, "Ni dai kar matata ta ƙone wallahi, shi yasa ma na biyo sawu." Ya juya fuskarsa da dariya. Idanunsu ne suka sarƙe cikin na juna. Ta ji zuciyarta ta harba da ta ji yana gargaɗi akan matarsa. Sauri ta yi ta ɗauke idanuwanta daga gare shi. Ya kalli su Mama yana gaishe su, suka amsa suna masa ta'aziyya. Haris na cewa, "Ka matsa musu mana su shiga saif. Wurin Umma suka zo ba kai ba." Ya matsa gefe suka wuce. Hashim ya tsaya kusa da shi ya ce, "Jannan mu ce ta koma haka, ta yi fresh abinta." Ya harare shi yana faɗin, "Ɗan iska kawai da ido kamar na wahainiya. To daga faɗar gaskiya, wai ni yaushe zaka aure ta ne? Idan ka bar yarinyar dan wallahi kayi asara. Ita kuma matar tawa na yi yaya da ita, baiwar Allah mai haƙuri da juriya." A falo kuwa suna shiga suka zauna. Haris ya wuce kicin don kiran Umma. Falmata ta matso kusa da Janna tana faɗin, "Naga kun tsaya kallon soyayya da shi ai. Kin ga yadda kuka yi kyau kuwa? Idan baki auri guy ɗin nan ba kin yi asara." Falmata kenan, ba za ki gane ba kwata-kwata. Matarsa fa ƙawata ce. Ta yaya zan zama kishiyar Safi? Muryar Umma da suka ji ne ta hana ta ƙarasa abin da za ta faɗa. Ta ce, "A'a, yau manyan baƙi ne da mu ashe, sannan ku da zuwa." Ta faɗa ta zauna a kan kujera. Janna da Falmata suka durƙusa suka gaishe ta, ta amsa fuska a sake, suka gaishe da su Inna. Haris ne ya fito shi da Safira suna hira. Rauda na bayan su, hannunta riƙe da tire ta ɗaura drinks a kai. Haris yana faɗin, "Kawo na taya ki, ke da ba lafiya ba." Ta miƙa masa tana murmushi. Kansu a ƙasa suka iso falon. Lokacin da Falmata ta ɗago da kanta yayi daidai da lokacin da su ma suka ɗago da kansu suna faɗin, "Ina wunin ku?" Muryarsu ne ya karaɗe kunnen su Mama da Falmata. Mama ta ɗago da kai da sauri tana kallon su. Bakinta har rawa yake yi gurin cewa, "Safira, Rauda." Safira ta kalle ta tana faɗin, "Mama." Falmata ta miƙe da sauri tana cewa, "Rauda, Safira." Gaba ɗaya sun kiɗime suna ambatar sunan juna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.